Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 15. A falo na same ta ranta ɓace, kuma kai tsaye ta faɗa min ba ta son zuwa na part ɗin su Zainab. Abinci ta sanya ni, sai dai yau ɗin ita ke da baba. Tare muka shiga kicin ɗin, sai dai wuri ta samu ta zauna, sai dai ta bani umarni. Da na kammala zan shige ɗaki ta ce, "Wanka ɗaya kike yi ne? Wannan ƙazanta ne, mace da gyara aka santa." Na wuce zan yi wankan, ta ce idan na gama wankan in shiga bedroom ɗinta in yi kwalliya. Hakan kuwa aka yi, dan da safe mai kawai da turare na Ahmad na yi amfani da su na tafi makaranta. Dan ban ga fuskar tambaya ba. Sam ta canza daga wadda na sani, tsakaninmu bayar da umarni ne. Dole kuma na canza kaya, wata riga mara nauyi tsawonta kaɗan ya wuce gwiwa. Ban yi niyyar komawa falonta ba har na haye katifa in yi karatu ta kira ni. Na fita falon, Najib na gani ya shigo, ta ce in kawo masa abinci. Ta fita zuwa part ɗin baba. Na shirya abincin na kawo masa, ya ce in zauna mu fira. Hira ya zo ya min yau. Ko fita ba zai yi ba. Na zauna cikin faɗuwar gaba, sauƙi na ɗaya su Ahmad da ke zaune suna kallon cartoon. Bai tafi ba har sai da ta shiga yin shirin kwanciya da za ta tafi, ta ce in rufe wurin. Ko da na rufe, tsoro nake ji tsakiyar yaran, na kwanta ina ta karanto addu'o'i. Yau da na san abin da zan yi idan na idar da sallah, na fita na kama aikin abin karyawar yaran. Na kammala yi musu wanka ina sanya musu uniform. Na ji shigowar saƙo a wayata. Na kai hannu na ɗauka. Antin ce ke shaida min in ɗora abincin karyawar baba. Na ajiye wayar na tafi kicin na haɗo musu abin karin. Na kawo musu, sai na koma na haɗa musu wanda za su tafi da shi a lunch box. Sai da suka fita don tafiya tare da sauran 'yan uwansu. Na fara aikin abin karin baba, sai sannan mamansu ta shigo duba yadda nake yi. Sai ta fice. Sai da na kusan kammalawa ta dawo cikin matuƙar kwalliya tana ƙamshi. Ta tsaya na ƙarasa, ta ɗauki nasu da na baba. Ni na tunawa a kicin ɗin ina tuna 'yan part ɗin su Zainab da mu'amalar mu, musamman Zainab ɗin. Da na gama na shiga gyaran part ɗin, na ƙaddara to na ƙaddara mana, dan duk rabin aikin da duk ƙaƙale ne. A ƙarshe ma na yi wanka, na shiga bedroom ɗinta, na yi kwalliya, na koma na sanya kaya. Text na yi mata zan tafi makaranta, sai ga ta wani key ta bani ta ce in ajiye wurina. Ni na rufe wurin, ta koma wurin baba. Ina kallon part ɗin su Zainab kamar in shiga, sai dai na haƙura na wuce. Washe gari ta fita girki, don haka ta ce min idan na dawo za mu fita zuwa salon. Na ce mata to. Na haka ina dawowa a gurguje na mata girki. Muka shirya, da muka fito ina hango Zainab tana magana da Dauda. Hannu na ɗaga mata, sai na sunkuyar da kaina na shiga motar da har ta riga ta tayar, gefen ta na zauna ta rufe. Da gefen Zainab muka wuce muka bar gida. A wurin salon ɗin duk irin gyaran da aka yi mata irinsa ta sa aka yi min. Da haka yamma sosai muka koma gida. Ne mana girki muka ci har Najib. Haka rayuwata ta koma part ɗin maman Ahmad, komai ni ke yi. Aikin ta bada umarni, sai dai na yarda laulayin take yi, domin irin su masu tsaftar nan har da ta masifa ba su ma san gajiyar ba, ba su ma jira a yi musu, don ita ko 'yar aiki ba ta da ita. Ina ga laulayin nata na rashin son aiki ne. Tun ina gajiya da yawan aikin da rabinsa duk ƙaƙale ƙaƙale ne, goge can wanke can, sai yawan girki nau'i nau'i da na ƙara ƙwarewa da ni kam na iya 'yan girke-girken mu na gargajiya, yanzu ko har da na Turawa, don matar yadda ka san an mata wahayin iya sarrafa abinci. Na koma zama ni kaɗai, ba ni da abokin fira. Gundurar da na yi da zaman sai ya darsa min da komawa makarantar Islamiyya. Na same ta na ce don Allah ina so in riƙa zuwa Islamiyya da su Ahmad. Tunda ta ce min to, sai na ji shiru. Da na gaji ma sai na yi wa Najib magana, don kullum yana part ɗin nan. Ya dawo da cin abincinsa yake yi, kuma hirar sayayyar da yake min ina part ɗin su Zainab bai fasa ba. Idan ya kawo sai ta ce in ajiye, ni kuma in zan tafi makaranta sai in ɗibi abin da na san Zainab na so in fita da su, ko in fakaici idon Dauda da take sawa ya lura mata da na shiga in yi wuf in faɗa in gaishe da mama in ba Zainab, ko in ba wa mai gadi in ce ya bata. Najib ya same ta da zancen makarantar, sai ta shiga kame-kame. Ƙarshe dai a ranar ta kai ni da yamma ta yi min rajista. Tafiyar da nake Islamiyya da yamma, idan na dawo ta rana ya rage min zaman gidan sosai. Sai dai nakan makara a ranakun girkinta, don sai na rage aiki nake tafiya. Ga Asabar da Lahadi ina zuwa lesson. Ranar wata Talata mun tashi makaranta, ina fitowa sai Zainab na gani tsaye bakin gate. Da murna na nufe ta muka riƙe hannun juna. Wurin motar da ake kai yara makaranta ta ja ni muka shiga. Ganin direba ya ɗauki hanya ba ta gida ba ne, na ce mata ina za mu je. Ta ce Amir za mu gano, ke sarkin fillanci. Na ce ba haka ba ne ba. Ba na son zuwa gidan mutanen nan.
Kina fa gani daga ganin yanayin da muka je ko sati ba a yi ba suka kwaso suka zo. Ana a na sati na uku kuwa Abu ta ƙara kira na za su zo, na ce mata bani na ina duku. Shi ma Aminin ban faɗa miki ba ne ba. Ya fara damuna da waya wai zai zo, sai da na taka mashi birki na yi mashi ƙal. Ganin ba zai bar ni ba ne ba na yi blocking ɗinsa. Ta dafa hannuna, kwantar da hankalinki, yanzu ma ba gidansu za mu je ba. School ɗin da yake Islamiyya za mu tambaya sai mu same shi can. Na ce da kin faɗa min da na fito da 'yan kuɗaɗe na na yi mashi siyayya. Ta ce na yi masa. Rasa me zan ce mata ne don tsakanina da wannan baiwa Allah ba ni da bakin godiya gode mata. Kusa da gidan muka tsaya muka yi tambaya har muka samu wanda ya mana rakiya har makarantar. Ana kiran su yaron ya gane mu, mun ɗan daɗe tare da shi sai muka ba malamar su ledar da Zainab ta kawo masa. Kaya da roƙon ta riƙe masa sai an tashi ta bashi. Ta yi alƙawarin har gida ma za ta miƙa masa. Muka yi mata godiya muka wuce. Ina komawa na samu maman Ahmad na jira na. Ta ce ina na tsaya? Na ce mata lesson. Kamar ba ta yadda ba ta dai yi shiru. Ranar ban samu zuwa Islamiyya ba saboda ita ke da girki kuma ban dawo da wuri ba. Sallah kawai ne na kama aikin. Bikin Zainab na ta kawo jiki, ana ta shirye-shirye. Shiri kuma ba na wasa ba, kasantuwar karo na farko kenan da baba zai aurar. A lokacin aka fara sayar da fam na JAMB. Zainab ta matsa min in yi JAMB ɗin a bana duk da tsayawar da na ta bari sai baɗi don makarantar da nake yi mun yi jarabawa, idan ka haye sai ka wuce zuwa mataki na gaba. Ni na fi so ne sai na gama wannan ɗin. Ta ce a'a, in yi bana har WAEC ɗin kawai nasara ta Allah ce. Na haka muka je muka saya. Mun dawo sai da na shiga na gaida mama, ban dai zauna ba duk da ban ga motar maman Ahmad ba. Tunanina ta fasa sai dai zan sa kiɗin in buɗe wurin na jiyo muryarta. Na samu nasarar maida Najib nawa ta dalilin wannan yarinyar Hajiyata. Muryar wata na ta amshe da ta yaya mutumiyata ba ni in sha. Na sha fama ba kaɗan ba. Na yi kisa, na yi salo, na kwantar da murya, amma Alhaji ya ƙi amince min. Yarinyar nan ta dawo wurina. Sai na fake da cikin na, na ce ban iya komai. Ta dawo ta dinga taimaka min ko zuwa in haihu ne sai ya amince. Kuma lura da yadda Najib ɗin ya liƙe mata yasa na rabota da can, kuma da ta dawo nan ne sai gashi ya dawo wurina. Kamun ƙafa yake da ni in shigar da shi wurinta, ya kasa samun kanta. Ni kuma sai na yi amfani da hakan na mayar da shi saniyar tatsa. Ina cewa zan yi mata abu kaza da kaza. Matar ta ja tsaki, amma shi ina ganin shi wayayyen matashi, ashe wawa ne. Macen a yanzu yana da kuɗi yake faman bi da wannan lokacin mata ke bin maza, musamman kana da kuɗi ma. A'a ƙawata, ba dai duka ba, har yau akwai masu aji har yau. Ita wannan abin duniyar ma bai dame ta ba, ballantana ka ce ma za ka yaudare ta da shi. Shi ɗin ma yana da tulin 'yan mata har da na tsiya. Wannan ɗin da ya ce aka jarabce shi da ita. Waccan ta ce ko kuma saboda ta matse abinta ta ƙi yarda ya yi mata wayo ba. Suka kwashe da dariya. Mama Ahmad ta ce yauwa ashe kin gane, kin ga ni duk abin da yake kaiwa part ɗin matar can ma ya dawo part ɗina sai dai su hanga. Da tana fasa kai Najib nata ne. Dama na yi ma kaina alƙawari ba zan bar mata ba. Waccan ta yi shewa ta ce da kyau ta wajena. Allah nake faɗa miki, abin da ya ƙara ɗaga min hankali. Yarinyar ta iya girki da ina alfahari da abinci na kaɗai Alhaji ke ɗoki. Kawai yarinyar nan na fara yi sai ya kama tunanin matar can ke yi. Na ce zan yi maganin ta kuwa yanzu yanzu ko part ɗin na hana ta zuwa in ga uwar da za ta yi mata girkin. Waya ta ɗauki ƙara sai na tana cewa ƙawar tata tashi kin ji, tashi mu je ciki. Sai na ɗan ba su lokaci sai na shiga ɗakin na wuce jikina a mace. Na kwanta bisa katifa cike da mamakin halayen wannan mata. Sai na tuna wata maganar Zainab da ta taɓa cewa matar ba ta abu don Allah. Kaga ta yi abu tana da manufarta ta yin haka. Ban san ya lokacin da na ɗauka a haka ba sai muryarta na tana faɗin Bilkisu yaushe kika shigo? Na ɗago na dube ta. Ban daɗe ba. Ban da lafiya ne. Ta ce Allah ya sauwaƙe sai ta juya. Ranar duk yadda ta so in mata girki narkewa na yi kwanciya ta. Sai dai yunwa da ke ta kartar 'yan hanjina. Ban fito ba sai dare da Najib ya shigo yana nema na ta aiko Ahmad ya kira ni. Inda nake gode mata ɗaya ne. Ita kan bata ba Najib fuskar ina ɗaki an tayo ba iyakarsa falo. Sai ko idan ya ji motsi na a kicin ya bi ni can ɗin. Na fito ina yamutse fuska don yunwa nake ji. Cikin kicin ɗin na nutse ta ce mashi bari ta je wurin baba. Ya dubi su Ahmad da Muhammad ya ce su wuce ɗaki su kwanta, gobe akwai school. Suka tashi suka shige, ya taso daga inda yake ya tsuguna gabana. Ya sha kwalliyar lallausar Laulasar shadda da hula 'yar ubansu, sai ƙamshi yake yi. An ce baki da lafiya baby, me yake damun ki? Na ce kaina yake ciwo. Kin sha magani? Na girgiza kaina. Tashi ya fita can ya dawo da magani. Kin ci abinci? Kan na ƙara girgiza mai. Na ci abincin da aka jera mashi, ya ce in taso in ci. Na miƙe na zauna gaban abincin. Mursisi na ci. Yana min sannu ya bani magani na sha. Wai da fita zai yi, amma saboda bani da lafiya ya fasa. Na muka yi ta zama da shi har antin ta dawo, sai na ce mashi zan kwanta. Ranar dai ko ƙaddararren wankan da ta mayar wajibi in za ta kwanta sai an yi, don har na ma fara sabawa kwanciya ne ban yi shi ba. Duk bayan sati 2 ko 3 muke zuwa dubo Najib ni da Zainab, kuma iyakar mu makarantar su. Wani yammaci ina kicin ina yi mata girki, babu islamiyya kasantuwar ranar Juma'a ce. Wanka nai sai na samu kaina da zama na sheƙa kwalliya. Wata doguwar rigar material mai kyau da tsada na sanya. Ɗinkin ya karɓe ni, na yi kyau sosai da gaske. Ga kaina da ya sha gyara don mun ziyarci salon da maman Ahmad. Ban ɗaura ɗan kwali ba, a wuya na rataye abuna. Ina girkin karatun Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi na sanya a wayata ina saurare. Har wani lumshe ido nake yi don daɗin ƙira'ar. Jikina ya bani kamar ba ni kaɗai bace ba, sai na waiwaya. Najib ne a bakin ƙofa, ya sha kyau sai ƙamshi yake yi. Kallon da na tsana yake watso min. Kin yi kyau baby na. Ya faɗi yana rage girman idanunsa. Harara na galla masa ya murmushi. Birthday zani na abokina Habib. Kin dai san shi dan ina zuwa tare da shi. Ina son shiga da ke wurin, za ki rikita gayu. Ki daure yau kaɗai mu fita ki raka ni. Hararar na ƙara balla mashi, idan ba so kake yi ɗan guntun mutuncin da ya saura tsakaninmu ya watse ba, kar ka ƙara min wannan maganar. Ya haɗe hannaye. Zo mu je falo mu yi maganar. Na wanke hannuna na bishi, sai da muka zauna ya ƙara roƙona, ko me kike so ki faɗi zan maki shi, ki yarda mu fita yau ɗin nan kaɗai. Miƙewa nai, zan koma kan aikina, daga baka da abin faɗa. Zan yi magana kenan wayarsa ta ɗauki ƙara. Ya sanya ta a kunne sai ya miƙe ya fita yana faɗin, ga nan zuwa, ina bisa hanya. Na tafe baki sai na koma kicin, maman su Ahmad ta yi nauyi tana ɗaki kwance. Na gama na dawo falo. Na zauna sai na ga key na ɗakin Najib da ɗayar wayarsa. Na ɗauki wayar ina shafawa. Nan ta bani sha'awa. Ba sai an gaya maka ba ita ɗin mai tsada ce ba. Kamar an sanya ni na shiga gwada password ɗin da aka saka. Na yi na yi ta ƙi buɗewa. Na taɓe bakina ina yaba shiga uku na ta son buɗe wayar. Saman firij na ajiye mishi sai na shiga ɗaki, wayata na tana ruri. Na miƙa hannuna na ɗauko ta, Gwaggo Maryama ce cikin farin ciki na ɗaga don mun ɗan kwana 2 ba mu yi waya da ita ba. Sai da na gama gaishe ta ne da tambayar kowa ta ce duk lafiya. Sai ta yi min albishir jibi tana nan zuwa ta ganni. Daɗi ne ya rufe ni da maman su Ahmad ɗin ta fito. Tana tura cikinta da ya yi mata matuƙar girma, sai dai ya sa ta yi kumari. Na faɗa mata gwaggona za ta zo, tare muka ci abinci har da su Ahmad na je da su na yi masu wanka. Ni ma na yi shirin kwanciya. Mun fara chat da Zainab, na ce mata barci nake ji. Na mayar da wayar silent na kwanta kusa da Muhammad. Ba ɓata lokaci barci ya sace ni. Cikin barcin na ji ana kiran sunana duk da bani da magagin barci. Da ƙyar na buɗe idona don ina kan ganiyar barcin, sai da na ɗan motsake na fahimci muryar Najib ce, sannan kuma na gane daga jikin window yake kirana. Na tashi zaune kafin na matsa na ƙara hasken wutar ɗakin da na rage. Bilkisu, ya sake kirana. Na amsa daga inda nake, ki bani key ɗin ɗakina. Na ƙara tsinkayar muryarsa na miƙe na bar ɗakin. Falo na isa inda na ajiye na ɗauko har wayar ma na koma ɗakin na ce ga su. Ba ta inda zan iya miƙa masa, ya ce ki buɗe ƙofa. A hankali kar anti ta ji, ki miƙo min. Na ɓata fuskata ina duban agogo, 12 saura. 12 saura na dare, wai sai yanzu mutum zai dawo gida, na faɗi a raina. Ki buɗe ƙofar Bilkisu, ya ƙara faɗi. Na ƙara kwaɓe fuskata. Ni ya Najib ba zan iya buɗe ƙofar ba. Dan har ga Allah ba zan iya buɗe ƙofar ba, tsoro nake ji. Ina ganin da na buɗe zai cafko ni, ba da ni ba gaɗa a kabari. To ki duba windon falo ko akwai ta inda za ki miƙo min. Na fita zuwa falon na gama dubawa ba ta inda zan miƙa masa. Ki buɗe ƙofar nan Bilkisu. Na buga ƙafata, ni ba zan buɗe ba. Ya, wai so kike yi ne anti ta ji ta san sa'ad da na dawo? Na ce to ka haƙura da kin mana. In haƙura in kwana ina? Na tura baki muka ci gaba da tsayuwa. Can na tuna windon kicin akwai inda ake buɗewa, na faɗa masa. Ya wuce can ni ma na tafi na buɗe, yana zagayowa na miƙa masa na rufe window ɗin na koma ɗaki na kwanta.
Washe gari wuni na yi kan tunanin abin da zan tanadar ma gwaggona na tarba. Ko makaranta na ƙudurta ba zan je ba ranar da za ta zo. Sai dai tun safe ranar da za ta zo ɗan ta kira ni ta ce ba za ta samu zuwa ba. Nan da daddare Rahina ta faɗi ta karye a ƙafa. Na yi ta salati ina jimami, sai yamma na kira Rahima na gaishe ta. Dole murna ta ta koma ciki.
Ranar Asabar na dawo lesson, maman su Ahmad ta ce za mu fita dubiya asibiti. Na ce mata to. Na shirya muka tafi, ba mu jima a asibitin ba muka tafi unguwar Sanusi. Wani tafkeken gida ta shigar da motar ta, ba mu haɗu da kowa ba har muka shiga cikin gidan. Ƙofar wani falo ta shiga, na bi bayan ta. Wani babban mutum ne ke zaune shi kaɗai. Ganin ta yi murmushi ne, "Ke ce tafa Jummai?" Ta ce, "I yaya." Suka gaisa, ni ma na gaishe sa. Ya ce, "Ina kika samo yarinya?" Ta ce, "Diyar ɗan uwan Alhaji ce ai." Suka ci gaba da hirar su, ina sauraron su. Mun kusa awa guda ta ce za mu tafi. Ya ce, "Kin shiga ciki ne?" Nan da nan fuskar ta ta canza. "Ban shiga ba yaya." "To ku shiga mana, Hajiyar Nana." Ta ce to. Muka fito a hanya muka haɗu da wata mata kamar dole. Hajiya Jummai maman Ahmad ta ce mata, "Ina wuni?" Ita ma a daƙile ta amsa. Na gaishe ta nima muka wuce ta shige falon da muka fito. Zuwa wurin motar kan muka shiga, ta tayar da ita muka bar gidan. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.